Anya kawo wannan ƙasar tamu ta Nijar, a daidai lokacin da take cikin irin wannan halin, ya dace a ji wani mai hankali ya tashi yana faɗin magana wadda za ta kawo ruɗani, ko ta kawo rikici, ko ta kawo ƙabilanci, ko ta kawo rashin fahimtar juna tsakanin talakawa da jagorori? In a can baya an yi lokacin da ya dace a yi haka, ko nan gaba za a yi, to yanzu dai lokaci ne wanda bai dace ba. Yin haka nan ɓanna ne, yin haka nan matsala ne, kira ne zuwa ga bala'i. Saboda daidai lokacin da wannan ƙasai tamu, shugabannin namu suka juya ma ƙasashen da su suke da ƙarhi a duniya, suka juya masa baya, ba don kuma ba saboda neman maslaha ga wannan ƙasa da kuma neman a sama mata daraja da karamci. A daidai lokacin ka kake son ka kawo wata ɓaraka ta cikin gida, kuma sannan ka iya buɗe baki ka ce kai ɗan kishin ƙasa ne, abin da kake kana yi ne saboda wato kama ma ƙasa ku dole in kun ga gaskiya ku haɗi. A daidai lokacin da su waɗancan manyan kafiran duniya sun zira ido, sun kashe kunne, jira suke su samu wata ƙofa ko mun ƙanƙantar ta su bullo kansu su kunno kai. A daidai wannan lokacin ne za a samu wasu marasa tunani a cikin al'ummanmu su ɗora yayata maganganu waɗanda za su kawo ɓaraka ko matsala. To duk wanda ya haka, ko ya sani ko bai sani ba, ƙoƙari ne yake yi ya shure aminci da kwanciyar hankali na ƙasar shi domin ya